Mulkin shi akwai wasu tsare-tsare waɗanda yake da bambanci da sauran gwamnoni. Shin kai, idan Allah ya baka wannan dama, za ka yi irin koyi da wannan salon mulki, ko akwai wata tsaraba ta daban da ka zo ma Zamfarawa 'yan uwanka da shi? Muna so mu.
Alhamdulillah, a tsarin siyasar malamai babu suka. Duk wanda ya yake alkhairi ya ba masa ake. Waɗancan gwamnoni da suka gabata sun yi iya nasu ƙoƙari. Duk mutumin da kaga yayi mulki, iya abin da kaga yayi, to iya iliminsa kenan. Shine ake cewa zalika mablaghahum min al-ilm. Iya ƙoƙarinsa kenan kaga yayi wannan. Ba na tsammanin akwai mutumin da zai mulki ko zai shugabanci mutane dan a zage shi daga baya. Kowa ƙoƙarinsa yake yi. Da haka da yawa wasu sun shigo da blueprint na tsarin yadda za su tafiyar da mulkin Allah ta'ala ya ba su, amma da suka zo, tsarin da suka zo da shi din wala Allah bai iya samun karbuwa bai tafi, saboda sun bari influencers, ma'ana wasu na gefe-gefe, sun rinjaye su ta hanyar wasu manufofinsu da kuma ƙudace-ƙudacensu, yasa ba su iya gabatar da wannan abubuwan ba. Waɗansu kuma haka ne suka faɗo bai kaddara Allah ta'ala ya ba su mulki. Tarihin jihar Zamfara kowa ya san da haka, har zuwa kan wannan gwamna da yake kai yanzu. Allah saka masa da alkhairi, ya yi gyare-gyare, ya yi abubuwa na ci gaba, masha Allah. Da inda ka shiga a cikin gari za ga ya yi titi, airport. Da duk jihar Zamfara babu airport wanda za a iya nuna ta ce na'am, ana fahimtar cewa za ta yi aiki. Gwamnonin baya da suka gabata kowa ce zai yi ƙoƙari ya yi, amma shi yanzu gashi nan, alhamdulillah. Kun kana iya cewa a 'yan siyasa sun ce ko 'yan jarida sun ce kaso 80 cikin 100 an gama. Ni ina iya cewa ma kaso 100 din diga gane kawai suka rage, ya wuce kaso 3 ba ko cikin 100 ka ce kaso 1 ya rage. Abinda muka na ci gaba ne, alhamdulillah, muna mai addu'a Allah saka mai alkhairi. Amma kowane mutum yana da nashi na kasu, yana da nashi kuma tawaya. Akwai abubuwan da muka fuskanci cewa al'umma na buƙata, waɗanda wannan gwamna, Allah saka mai alkhairi, bai mai da hankali gare su ba. Baya nuna cewa kuma Allah ta'ala ba mu nasara ko ya ba mu wani malami, tunda ba dole sai ni ba. In malami suka ce ni din ne zan yi, ni zan yi. In malami suka ce ga malami da ya fi ni cancanta, ya fi ni zama daidai, wallahi tallahi gaba ɗaya bin shi za mu yi, saboda ba dole sai wani ba. Muna son masu addini ne a ba su damar su da aka ƙwace a hannunsu su karɓa. Ko mu samu nasara yanzu ko ba a samu nasara balle, insha Allah ta'ala kyakkyawan zaton mu nasara tana nan yanzu, saboda muna ganin da response ɗin al'umma suke nuna, dandazon al'umma da suke zuwa suna nuna mana cewa dama abin da suke jira kenan, dama abin da suke jira kenan. Suna kallon malaman da kamar sun zama yan amshin shata ne, sun zama matsorata ne, ko ba za su iya ba. Muna shelantawa, dubban al'umma ne kullum suke kawo mana ziyara cewa dama abin da muke jira ku yi kenan, malam. To ya nuna kenan mutane suna buƙatar masu addini zo su karɓi jagoranci. To alhamdulillah, akwai ababe da yawa waɗanda blueprints da za mu tafiyar da jihar a kai. In 'yan siyasa suna ganin cewa za su gyara matsalolin da muke gaya musu gyara, in suka ci gaba da sun hutar da mu, za mu koma gefe. Ma dama kuma ba mu ga manifestations ɗinsu ya ɗauko wannan tsarin ba, to mu kuma za mu ci gaba da tafiya ba gudu ba ja da baya, sai mun tabbatar da wannan manufar da muke so mu kama al'umma. Ababe da yawa ne za mu ɗauki ajanda ce. Mu kaɗai ba za mu iya gyara abin da ake so a gyara ba a cikin shekara 4 ko cikin shekara 8. Wasu ɓarnar da aka yi da ababen da ba a gyara ba watakila suna buƙatar dogon shekaru kafin a gyara su. Amma kowace regime ta zo ko kowane administration ya zo, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa me za mu yi da hankali a kai a kammala shi. In wani jagorancin ya zo, wanda ya zo gaba ya ci gaba. A ƙa'idar research na da ake conducting, za ka zo ka faɗi hypothesis ne, ka faɗi statement of the problem, justification and aims and objectives da za ka iya magance wannan matsalar. A ƙarƙashin end objectives za ka yi bayanin cewa ga yadda za a yi ka magance existing problem. In ka zo magance shi a ƙarshe, bayan ka gama baki ɗaya a research, baka cewa ka gama gaba ɗaya. In ka je conclusion, ka je recommendation, bayan summary, za ka kuma faɗi abubuwan da kake so a ci gaba da su a nan gaba. Inda aka tsaya kana so a ɗora daga wajen, me kake so a ɗora daga wajen? Saboda lokaci ya maka karanci, baka samu ka cimma burinka ba a cikin wani 'yan shekaru da kake da su guda 4 ko guda 8. To akwai abubuwan da kuma da yawa al'umma na buƙatar su. To da haka wannan tsarin malamai za su fita da tsari ne na mulki da ci gaba da tafiya a kansa insha Allah ta'ala. Abin da ya shafi social amenities, abin da ya shafi gina mutane, gina gari, gina ƙasa baki ɗaya, tattalin arziki na al'umma. Yau sai ka tarar da matasa 10 a zaune, bai wuce ka samu matashi biyu ba ne suke da abin yi a cikin jihar Zamfara. Ina ragowar matasan? Me gwamnati take jira?
Wannan mutanen ba su ne aka ci a mulka ba? Ina mata da suke zaune ba su da sana'a yi? Ina kamfanin da gwamnati ke da shi? Ina masana'antu da gwamnati ta dadar, wanda in ka ga yaro ya taso ce maka banda zai ce shiga can? Muna da damaki da yawa a inganta harkar noma da tattalin arziki. A ɗauki misali a waɗanda suka yi abin kirki a baya. Waɗannan mutane suke abin kirkin ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne, mutane ne irin mu. Suka yi abubuwan kirki a wasu garuruwan. Ka kalli Kano a lokacin Audu Bako, dubi da malaman da ta samar. Me laifi yanzu a kowace local government a jihar Zamfara a yi mata dam guda ɗaya wanda zai iya samar da noma da tattalin arziki da zai gyaru? Duk ka shigo garin nan, ko motar hawa ka duba a Najeriya baki za ga an ce Zamfara, farming is our pride. Ina noman yake? Abinci ake saya da tsada har yanzu a jihar nan, ba abincin. In kai magana daji babu lafiya, is artificial issue. Rashin tsaro kirkirar su aka yi, kuma za a iya magance shi. Ba mu ne farau ba. Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, ba mu ne aka fara kidnapping ba, ba mu aka fara ta'addanci ba. Ai mu koma tarihin duniya, India tana daga cikin da suka fara yin wannan harkar, a kama mutum a tsare shi sai ya ba da kuɗi. Ya aka inda ta magance wannan matsalar? In ka dawo ta'addanci tsakanin makiyaya da manoma, ba mu muka fara ba. Ƙasar America, Latin America sun fama da irin wannan matsalar. Mu koma mu karanta history, ya suka magance wannan matsalar? Yanzu babu shi. Mutane suke zaune kara zube, babu abin yi. China daga 1946 suna cikin tsiya da talauci da rashin lafiya da rashin sanin ciwon kai, amma yanzu ba a kankanin shekaru, abinda bai kai rabin karni ba, China ta dawo cikin hayyacinta. Duniya yanzu tana shakkar China. Ƙasashe daban-daban, matsalolin da suke damu al'ummar jihar Zamfara, mun ga waɗansu ƙasashe da suke fama da su, ko mun ga yadda aka magance su. Don haka mu ma bai zama mai wahala gare mu ba mu yi copying ɗin wasu abubuwan, mu kawo adaptations da za mu tafi a kansu a gyara matsalolin da ake ganin cewa jihar mu tana fama da su, wanda insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala, ina ba ku tabbaci wannan tsare-tsaren da muka zo da shi, saboda ai siyasa wayo ce. Ya za ka yi kafi abokin karawarka miƙa damarka ga mabiyanka? Ba za mu saki abubuwan da muka yi tanadi a nan ba, amma gradually, gradually, bitadarruj, mutane za su dinga jin abubuwan suna fitowa bayan ɗaya bayan ɗaya, insha Allah ta'ala. Kuma ba ni kaɗai ba ne da nake aspirant zan dinga fitowa da shi ba, a'a, malamai da yawa zaka ji suna fitowa suna ma bayani, idan gwamnatin masu addini ta kafu, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. In kuma akwai buƙatar taro na musamman wanda zai zama kamar tattaunawa ce tsakaninmu da abokan takara, kowa ya zo ya yi, me yake cewa, zube ban ƙwaryata, to su faɗi abin da suke so su yi ma mutane. Ai alhamdulillah, alhamdulillah, malamai su suke da great opportunity. Ba ɗan siyasa a jihar Zamfara wanda ba a san meye gudunmuwarsa ba, ba wanda ba ga iya dubararsa da iya wayansa ba. Har yanzu malamai ne ba wanda ya san me za su iya yi. Har yanzu mu ne ba a san me. Duk wanda ka ɗauko wanda ke neman takarar gwamna a jihar Zamfara yanzu a cikin 'yan siyasan nan, ba wanda bai riƙe wani mukami a gani ba, ba hatta da gwamnan da yake kai. Amma in aka haɗu a irin wannan hard talk nan da za a yi debate, a yi deliberate issues, kowa ya faɗa, ai za mu ce ku kun yi an gani, me za ka kawo bayan wannan abubuwan da ka kai? Wanda ya gwamna ya faɗi yana so ya dawo, me kake da shi na ci gaba da za ka sake dawo da shi? Me ka manta a baya? Me yasa da ka samu dama baka yi ba? Da kai realizing mistakes ɗinka, wani apology ka nuna mutane? Ko dabbobi ka mulka ka tafiyar ka, yanzu kake so ka dawo ka sake mulkar su? Amma malamai su za su gaya muku cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza. Kuma kun san malamai ba su muku wannan ƙaryar ba, dan malami ya san in ya hausa ya sauka, in ya sauka kuma zai dawo cikin al'umma sani, yana buƙatar ya zo da mutuncinsa, yana buƙatar ya dawo cikin mutuncinsa, wanda in ya zo ya hau mumbari zai huɗu ba, ba mai ɗaukar da duma sai sake fita ya ce ai ka cuce mu, kai kaza. Malami ya fi ka sanin mutuncin kansa, saboda mutuncinsa ya fi wannan kujerar da ake gani. Amma da za ku kula da mutuncin malaman, su gaya muku cewa ku gyara kaza, sai ku gyara, wallahi da babu abin da zai kama wannan abu.
Akramakallah.
Na'am.
A duk da cikin bayananka ka ce ba komai za ku iya bayyana ba. So kuma ga an yi gwamnoni da yawa a jihar nan, kusan ya kai karo shida zuwa bakwai. Har yanzu a Zamfara tana da nakason samar da guraben ayyukan yi ko kuma masana'antu da samari da kuma 'yan gari za su dogara da kansu. Me gwamnatin ka za ta ce akan wannan matsalar idan kun samu nasara?
Alhamdulillah, waɗannan abubuwan da ka faɗa su ne ai matsalar ta fito da mu, cewa talauci it's artificial a jihar Zamfara. Ba mu kai matakin da za a zauna kana malami ka zo ka zauna za ka yi karatu, kaga wani ya zo yana maka tsaye akan matsalar 2,000 ba, wani ya zo maka tsaye akan matsalar kaza ba, yana asibiti da matsala, yana matsalar abinci matsala ce, matsalar kaza matsala ce a wajensa.
Idan Allah Ta'ala ya bamu dama ta gwamnati, za mu mai da hankali wajen ƙirƙirar masana'antu waɗanda suka yi daidai da zamani da matasa za su iya amfanuwa a cikinsu. Akwai masana'antun da ƙwaƙwalwa suke buƙata, akwai masana'antun da gangar jiki suke buƙata, akwai masana'antun da suke buƙatar services da yawa, waɗanda ga sunan da yawa. Kamar yadda na faɗa, mu ma mun yi wayon, ba komai za mu disclosing ba a yanzu, amma idan aka zo lokacin da za a haɗu a yi tattaunawa ta musamman tsakanin mu da su, fatin masu addini da fatin 'yan boko zalla, to lokacin za su faɗi, mu za mu musu tambaya ko su su tambaye mu me kuka shirya, to lokacin za mu faɗa. Amma yanzu ba za a yi preempting, ba za a yi mana preempting tunaninmu mu faɗa, su sata su je su sake zana suna ce mutane za mu kaza, za mu kaza ba. Wayannan da suke ganin cewa ba su yarda da mu ba, sai su ce, "To ai dama abin da kuka ce za ku yi, wani ma ya ce zai yi, to me bambancin ku da shi?" Amma wajen campaign strategy, a lokacin mutane za su gane capacity na masu addini. Damuwar da muke ji ta mutane ai shine topic ɗinmu, domin idan ka zo za ka yi research, za a ce kawo topic. Ba kai kawai za ka je ka zauna kawai ka yi tunani ka kawo topic ba. A'a, existing problem shine topic ɗinka. Shi za ka ɗauka ka zo ka gabatar, ka yi defending ɗinsa, proposal ɗinka, za a ce maka yayi ko gyara kaza, gyara kaza. To daga nan ne za ka fara rubutu, ta ya za a yi, ya aka samu asalin wannan matsalar, yaya tasirin ta yake cikin al'umma, yaya za a yi a magance ta, me zawahir ɗinta, me kaza. Sai ka fara rubutu da wane ce ya fahimci irin wannan matsalar, ta yaya ya magance ta, wane.